Da me ya kama? Wannan bala'i haƙina. Malam, wanda lalacewa lokaci zamani. Hey! Abinda zaka ci ma yau neman shi kake, kana ci yau kana tunanin na gobe. Da Allah shi kyauta malam, da kuɗin ka kai da kuɗin ka ba su da amfani. Ba don Allah ya taimake ni ba, mijin yata ya zo min da doya kashi 3, wallahi ba san halin da za a shiga ba. Na ci yau, na ci shekaran jiya ma, dukkan ta ita ma da gishiri aka ci.
Ban gane magana kike yi ba. Wace irin magana kike mu gida fa kika fito ba ne. Abin da nake so da ke, dan Allah dan Annabi ki haƙuri. Kin ga waje fa kika fito. Ga kuma makota suna kallon mu, bai kamata a ce ki fito waje kina mun wannan cin mutuncin ba.
Ya za a ka je ka siyo mana taliya ƙwaya ɗaya? Jiya aka kawo mana wata ɗan iskar doya. Muka je muka dafa ta muka ci mai da yaji, sannan ka kawo mana wata taliya ka ce wai a ƙara dafa ta mai da yaji. Akan mene?
Ke san halin da ake ciki, uban kowa ya shiga cikin dilla. Ina bakin ƙoƙari na, amma ki fito saboda na siyo ga mai, ga taliya, ga magi, amma ki ce ba za ki ci da magi ba.
Ni ba zan yi wannan ci matalaucin ba. Ba zan taɓa yi ba. Kuma ba inda za ka sai ka sallami gida, ka je ka kawo mana yadda aka saba cin abinci da miya da nama ko kifi, amma ba zan ci wata fara da mai da yaji ba, wannan ci matalaucin ba zan ci ba.
Ki yi ƙasa ƙasa, makota suna jin mu.
Ki ji mana, ki ji mana, a ce yau ka ɗauko wata taliya da magi sai yaji shi zan dinga dafa a kan ne. Ni gaskiya bari ka ji, ni fa ka je ka siyo kayan miya da kifi da nama, da shi za a haɗa abinci.
Gida ba kika fito ba.
Ta yaya ba zan fito ba?
Yanzu dai halin da ake ciki ba ki sani ba. Yanzu tun da Allah ya sa aka fara wannan rigingimun canjin kuɗi nan, Allah bai sa an waye gari na rasa yadda zan yi ba. Kullum zan yi ƙoƙari in shiga in fitar ɗebo in kawo bakin gwargwado. Da kin manta abubuwan da ake yi da yanzu kuma abin an ɗan samu matsala shine ba za ki.
Oho, oho, kai ka san wannan, ni ban san yadda rayuwa take ciki ba, dan inda aka saba ci haka za a ci shi.
Ina
Ni ban sani ba, yadda aka saba ci a gidan da daɗi shi za a ci gaba da ci. Ka je ka nemo duk abin da za ka je ka nemo mu ci abinci.
Yanzu ni ba gori zan mutu ba, shekaran jiya can ba kin je gidan ku ba, me kika ce halin da gidan ku yake ciki?
Wannan bai shafe ka ba, ai kai ne aka sama dole ka ci yadda nake so, amma ba gidan Ba zan
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu me ya rage?
Dole ka je ka san duk abin da za ka yi, ka je ka nemo ka kawo mana mu ci mai daɗi yadda aka saba ci.
Tsakani da Allah ne baki mun adalci ba, ba haka ake yi.
Ni ban san wani da rayuwa take ciki ba, kai da kake fita kai ka sani, ni dai a je a kawo mana mu ci yadda muka saba ci kullum.
A'a, ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri. Ya kasance a ce da ki kasance mai tunani. Ya kamata a ce ki zamo mai tunani. Da ne tunani na saboda baban ki babban mutum ne, ina ganin darajar shi da kima shi. Ki zo ƙofar gida ki yi jakin ɗina, ki ci mun kwala. Ki wulaƙanta ni, ki tozarta ni. Saboda abinci kuma ba na gagara ba na kawo. Babu komai. Rayuwa ce.
Ba inda za ka je.
To ai ni ban gane na farko ba.
Sai ka ai baka sallami gida ba za ka fita ba.
Salamu alaikum. Ba lahiya. Wallahi can na ga uwala kamar ta rungu mutunta sun haƙi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yanzu hakan nan, yanzu nan da na taho.
Akan me?
Faɗa kawai suke yi.
Duk da sun irin wannan yaron, duk taimako da ƙoƙarin nema irin na wannan yaron.
Wallahi faɗa faɗa kamar ta wannan ɗin shi.
Ba dai shi ba ne da gaskiya, na san ta ba ta da haƙuri. Ji yadda aka yarinyar nan ce ba ta da gaskiya. Na san ta ba ta da haƙuri. Saboda haka ka je ka ce su zo, ina neman su.
Ya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ana wata ga wata. Take ce mun kuɗin ƴar taliyar da yake aiko min ita da doya, tunda aka hau wannan mulki ba taɓa cin taliya ba ta dalilin yaron nan. Sai ta dalilin yaron nan na ci taliya.
To ba komai. To yanzu me kike so a je a yi?
Kuɗin nama da kuɗin kayan miya.
Baban ki ya ce. Tun da dai abun naki.
Baban na ta zo ne?
Kai ma ya ce har da kai.
Ni ma hada ni. Ni ma hada ni. To na Aisha sako ina da zuwa.
Dama ai duk munafikin
Ki rena shi. Wallahi ki rena shi. Dama ai ki rena shi. Ai ki rena shi. Ga baban nan ai. Ai ki rena shi da. Wallahi da baban. Eh, Allah ya saka ku ne baba. Ina wuni? Lafiya lau. Lafiya lau. Ya girma. Allah ƙara ɗaukaka baba.
Wato ina nan zaune, to ina cikin wata sai ga
Yaron nan gwaje. To.
Ai ga ku can kuna tashi tashi na. Na ce to ko Allah saba abun nan ba ne na ran.
Eh, wallahi to abin haka ne dai ba haka ba ne. To amma dai haka ne baba. Wato abin da ke faruwa baba, kana ji ko? Abin da ke faruwa yau, Allah da ikonsa na fita kuɗi na, abin da nake da su ₦2,000 da ₦250 baba.
Sai na duba na wata na ga bayan da zan yi. Sai na je na siyo taliya. Na zo da ita, na ce gashi da magi na kawo, da yake akwai mai. Na ce a daure a dafa. Akwai yaji da aka ci kan akuya shekaran jiya wancan ya rage. Baba, sai na ce a dinga ɗiba yajin nan ana zubawa a ci taliyan nan da mai. Baiwar Allah nan sai ta ce wallahi ban isa ba. Ta biyo ni har ƙofar gida ta ci min kwana ta daina zuwa ta min gida. Ta ce wallahi ba ta ita bata gaji masifa ba, bata gaji yunwa ba, bata gaji tsiya ba. Dole dole wallahi ban isa ba dai nama.
Ya ci mata kika biyo ba ni ba wallahi.
Kana ji ko baba? To amma abin da yasa ban so in zo in kawo ƙararta ba, banda ma Allah ya sa dai wani ya zo ya gani har ya zo ya gaya ma. So ne in ci gaba da haƙuri kamar yadda kullum muka zo kake umartar mu da mai ta haƙuri, baba.
Ni dai inda ni kika biyo ba za ki haka ba. Ya ci maki kika ya ci maki kika to bara ki ji gaya miki. Shekaran jiya da shekaran jiya wancan ba mu ci ba. Wancan ma shekaran jiya ba mu ci ba. Na zo na taɓa ya ci maki ta dama macin nan da sangana. Wallahi tunani na dan sai da na ci ne gam da take ga mu ban isar na ce wace yaro ya kawo a kwaba mu a Allah ya taimake ni ana haka na sha ruwa, yaron nan sai gashi ya zama da kashi doya uku uku ya ci. Yake yanzu a baki taliya da magi ki fito har ƙofar gida kina ci mai fara kina ga mai gida ba gida na wannan da sai mutum yarinyar banza. A je a yi ta haƙuri dan Allah, a yi ta haƙuri. Ku tashi ku je. Ke yau sai ki ji a jikinki. Eh, ku tashi ku je. Ku tashi ku je. Eh, Allah ya yi albarka. Eh, a je a yi ta haƙuri. Ba hali na kika biyo ba, halin ya taimaki kai kika biyo wannan. Ke kuma ki je ni halin ki ne yau sai ki fara da yunwa. Yarinyar kawai. Ba zan zage ki ba, ba zan tsine miki ba. Dan da ƙarshe ta dawo kai. Da an ce ga ki can. Ai ta haƙuri. Ai ta haƙuri. Aje, aje, tashi ku je, ai ta haƙuri. Ai ta haƙuri.
Ba za ka koma da taliya ko baba?
A ga ne ta kawai ita. Kai ka je ka nema ka ci.
Ai duk jaraba gashi na akan ubanki ta kare kai.
Ban gane ta kare a Dama fa na fuskanci ne kana
A ki fa daina ɗakin gida ba. Billahi la juwa rasulu, ki daina ci mun fala. Ki daina ci mun fala.
Na yi.
In ba yi wa
Daina ba, na gaya ma kana tsawaita saurin Na kama ka da kai.
Kama da baki kai zuwa ne, kama da baki Wuya na ba kika kama ba.
Na kama ka, kai abin da za ka.
Wuya na ba kika kama.
Na shaƙe ka, ni kake ma
To ba ma ki ga darajar tsoho ba, ni ya za ki ga daraja ta?
Gorin taliya kake mana?
Lokacin da yake mana faɗa, yake mana nasiha, ko ba dan Allah yake ba, dan ina kai mai abin hannuna. Ai na ga kyafta ido kike kina harare shi.
Na yi
Ba ki girmama mai gida ba dan ni ba ki mun ba, ai ba komai, ba ki girmama tsoho ba.
Tsohona ne. Shi ne kake mana gorin taliya.
Ai ba gori ne muke ba, shi ma banda mai waci ne ta bi an shi mun taliya da magi.
Me a taliyar taka? Mai da yajin, mai da yajin haka kake mun gori.
Mai da yaji. A fa ture ni kika.
Na ture ka.
Ni ba kika ture.
Na ture.
Ni kika ture, ture ni fa kika yi. Mijin auren ki ne. Yanzu fa muka da wurin dattijo baban ki bai sasanta mu ba. To ni bari ba
Ka san Allah, ka san Allah, idan ka sake magana ba sai na gaura maka mari.
Na yi shiru. Amma ni fa kika ture. Ni fa kika ture. Yanzu fa aka sasanta.
Dama ina bayan ku.
Baba, ni yarinyar nan ta ina ganin haƙuri. Hakuri zan yi da ita, baba. A'a, ina. Kai, ina, kai baba ba.